بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق.
آمين.
وأعمالنا من الرياء.
آمين.
وألسنتنا من الكذب والغيبة.
آمين.
وأعيننا من الخيانة.
آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, musamman wa'innan ɗalibai masu albarka, ɗalibai daga makarantar marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Da farko, wannan kyakkyawan ƙudiri naku na ku zagaya ragowar wasu daga cikin almajiran da suka zauna gaban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi suka yi ɗalibtaka, ina muku addu'a Allah ya ƙara muku albarka, ma Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da Allah ya azurta mu da shi ya riƙe kujerar kuma yake ba ta haƙƙinta, muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Wai wasu masu almara suka ce wai an kawo giwa aka aje gaban makafi, aka ce kowa ya ba da labarin siffar giwa. Wani da ya tashi taɓa ta sai taɓa hancinta, wani ya taɓa jelar, wani ya taɓa bakin, gurare dai daban-daban. To kowa da ya tashi ba da yanayinta da siffarta sai ba da yanayin a inda ya taba. To ni a tawa fahimtar, tarihin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da wahala a samu wani ɗalibi cikin ɗaliban malam da zai iya faɗin komai gaba ɗaya, sai dai kawai ya faɗi abin da ya sani. Amma ni abin da nikan ƙaddara Malam Abubakar Mahmud Gumi, wato in ka zauna tare da Malam Abubakar Mahmud Gumi, to za ka gane me ake nufi da malintaka. So da yawa mutane sun ɗauka karatu a baki, rara-rara in ta faɗin hadisai da ayoyin Alkur'ani da fassara, wasu sun ɗauka wannan shine karatu. In ka zauna tare da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, za ka gane ba wannan ba ne karatu, ba wannan ba ne malintaka. Abinda ake kira malintaka, faɗa da cikawa. Ta bakin wani yana cewa: "Amartukal khaira lakin ma atamartu bihi, fa mastaqamtu fa ma qawli lakastaqimi." Yace: "Amartukal khaira, ni na umarce ka da aikin alkhairi, walakin ma atamartu bihi, amma ni ban umarci kaina da aikin alkhairi ba. Saboda haka fa mastaqamtu, tun da ni kaina ban tsayu tsayin daka akan abin da nake wa'azin akai ba, fa ma qauli lakastaqimi, to ni ma zance na ba zai tasiri a wajenka ba." Saboda haka malintaka faɗa da cikawa ne.
Idan aka mai da malintaka a janibin karatu a baki, to ba da taɗabiƙi ko tabbatarwa ba, to ba za a gane inda malintaka take ba. Wannan a matsayinku na ɗaliban ilimi ba sai na yi faɗaɗa da yawa ba. Abu na biyu, idan kana biye da Malam Abubakar Muhammad Gumi, za ka koyi ɗariƙun da'awa, hanyar da ake da'awa. Ai Allah mai girma da ɗaukaka ne ya gaya mana, ya ce: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fa subhanallahi wa ma ana minal mushriki." Ɗaya kenan. A wani gurin ya ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikimati", ɗaya, "wal mau'izatil hasana", biyu. In ma dalili ya kama za a yi debate, wa jadilhum billati hi ahsan. Me yasa aka ce wa jadilhum billati hi ahsan? Domin da kai da kake jayayya da wanda kake jayayya da shi, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadi. Ya za mu gane fassarar ayan nan? Mu koma mu ɗauki hadisin can na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce: "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un." Ashe dan wuta ne, fa yasbaqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Ko kuma mutum ya daɗe yana aiki irin na 'yan wuta, ashe ɗan aljanna ne, daga baya fa ya amalu bi amal ahlil janna fa yadkhuluha. A nan in muka ɗauki wannan aya da Allah ya ce: "Inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadi", tana iya yiwa kai ke ta jayayya da mutum, kana ganin kai kai ne shiryayyen, ashe kai ba kai ba ne shiryayyen, wancan ne shiryayyen. Kwanaki can na taɓa faɗin wani tarihi, wasu ma suka yi ta hasashen waiwaye. Lokacin muna ta matasa muna wa'azi, akwai wani babban malami a Tudun Wada. Da zaran zai hau kan mumbari, in aka kira shi, "To gashi yanzu wanda zai wa'azi, malam wane Izala miƙaƙƙa," sai ka ji kabbar, "Allahu akbar, Allahu akbar." Mai bacci ya tashi, mai gyangyaɗi ya tashi, wanda yake duk sai a yi dawo. Wasu ma in aka yi kuskure aka fara gabatar da shi wa'azi, gani ake an tashi wa'azi. Ran nan sai Allah ya anshi ran shi, muka taru wajen jana'izar shi, sai babban ɗan shi ya fito ce, "Malam fa ya bar wasiya, ya ce kada wanda ya taɓa gawar shi sai malam ya zo." Muka yi ta tunanin wai wani malam ne, Malam Abubakar Gumi ko wane ne? Wai ashe Malam na Zariya yake nufi, sai ya zo sannan a taɓa gawar shi. To kaga duk wannan kalma da ake cewa Izala miƙaƙƙa, to ina miƙaƙƙar? Kaga ashe tankwararriya ce. Kaga shine fassara inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadi. To kuma wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. Kai mai wa'azi, ka ɗauka wa'azi kamar cin tuwo ne. Tana iya yiwa ka zo ka ci tuwo, ka sha shayi, ka ci biredi, ka ci doya da ƙwai, har ka riƙa numfashi. Amma in Allah bai kaddara wannan abincin zai kosar da kai ba, zuwa nan da minti 10 ko 15 ka ji kana jin yunwa. Domin ba abincin ba ne mai kosarwa, Allah ne mai kosarwa. To kai mai wa'azi, innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ka yi wa'azi kawai, ka gama aikinka, amma shiryarwar ba a hannunka yake ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To idan kana zaune Gaban Malam Abubakar Mahmud Gumi duk za ka koyi ire-iren wa'innan abubuwa. So da yawa nukan faɗi wata magana in ce lokacin da Allah ya sa ma da'awar Malam Abubakar Gumi karɓuwa, sai Allah ya hore mai mutane uku. Sai Allah ya hore mai masu mulkin Najeriya na zamaninsa. Kai kana can kana buge-bugen neman ya za a yi ma wani ya haɗa ka da Janar Babangida don ka samu kwangila. In za ka ba da miliyan 50 ko miliyan 100 a haɗa ka da shi, kawai kai buƙatar ka ta biya. Sai kawai ka zo ka ga Janar Babangida ya tankwashi kafa a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana jiran umarnin yi ko bari a gaban malam. Sai Allah ya hore wa Malam Abubakar Mahmud Gumi attajiran ƙasan nan gaba ɗaya, irin su Mai Direba ɗin nan a lokacin, irin su Aminu Ɗan Tata, irin su Bako Ɗan Amali a Sokoto, irin su Bako Kwantagora, a tsoho Ɗan Amali can da ke nufi, irin su Bako Kwantagora, irin su Alhaji Ahmadi Kurfi, irin su Haruna Danja, irin su Aminci a Lagos, da duk attajiran nan. Sai Allah ya hore ma Malam Abubakar Gumi su. Kawai umarni suke jira malam ya ce a yi kaza, su ɗauki dukiyarsu su sa a yi wa'innan ayyuka. Sai Allah ya hore masu malam su. Kuma sai Allah ya hore wa malam malamai, ba wai sai waɗanda suka yi karatu a gaban malam ba, a'a, kowa ma alfahari yake a ce shi almajirin Malam Abubakar Mahmud Gumi ne. Saboda me? Saboda Allah ya karɓi da'awar tashi, kuma Allah yake nufi da karantarwar da yake yi, ba wani abu yake nema na huzuz na duniya da da'awarsa ba. Bari in buga misali da kaina ni. Wata rana ina gidan can nawa na lungu. Na san wasu kunan sun san gidan, inda tsohuwar Islamiyya take. Na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zo gidana ɗaya bayan ɗaya fi sau biyar. Ina cikin gida sai a ce malam yana sallama. Sai in fito a guje, sai ce, "A Malam Isu, na zo ne kawai mu gaisa."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mai malam yake koyar da mu domin mu ma mu riƙa ziyartar almajiranmu. Ta dalilin zuwan da malam yake yi gidana, Sheikh Lawal Abubakar ya zo, Sheikh Ibrahim Arab ya zo, Limamin Sultan Bello marigayi dattijo na abin nan Baba Gira ya zo, dukansu. Bare kuma waɗanda muke ganin kamar an taso ana tare, su Malam Idris Muhammad Idris misali da sauransu, haka su Malam Yawale. Duka dalilin ganin malam ya zo, za ka ga da sun zo duka karantarwa ce malam yake mana. Malam Abubakar Mahmud Gumi, wata rana mun tafi wajen Mubi wa'azi, ya aiko nan su biyu ko su uku a nemo mu, bana nan. Ina dawowa sai na tafi. Ina zuwa na ce, "Akramakallahu, a yi haƙuri, an ce ka aika har su kaza muka samu." Ya ce malam, sai ce, "Malam Yusuf, na sama maka makaranta ne a Egypt, za ka tafi?" Na ce, "Malam, me zai hana tafiya?" Ya ce, "Kana da fasfot?" Na ce, "Ba ni da fasfot." Malam ya sa hannu a ajihun shi ya bani 2,500, bani mantawa. Ya ce in je in yi fasfot in kawo mashi. Da na yi fasfot na kawo ma malam. Malam shi ya biya mana jirgi lokacin hedikwata na Lagos, da ni da shi malam da ma Sunusi Gumbi da Baba Gusau. Malam shi ya biya mana kuɗin jirgin sama yadda muka yi mayawa biyu. Malam yana so ya ga an mun biza an bani tiket na tafiya.
Kuma in muka tafi, shi zai biya mana kuɗin jirgi, shi zai biya mana kuɗin hotel a Lagos, ko kuma a lokacin su Abdulkadir Ahmad, gwamnan banki, suna can, su ba mu masauki ko wani abu. Amma dai malam ke jagorantar tafiyar har sai da malam ya ga an yi min biza, an bani tiket, sannan malam ya ƙyale ni. Wannan kenan. A yau malamai nawa ne za su iya yi ma ɗanka haka a ƙasar nan? Bayan wannan, 86 muka buɗe masallacin unguwar Ɗankan da 86. Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya hau kan mumbari ya naɗa mun rawani na limanci, kuma ya ɗauki alkyabba ya ɗora mu. 86, yanzu maganan nan da ake shekara 40 kenan, shekara 40 daidai. Malam da shi ya muna wannan. To samun mutum wanda in ka zauna a gaban shi zaka koyi teaching method na wa'azi, faɗa da cikawa, to kafin ka samu kamar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da wahalar gaske. Daga cikin abin jin daɗi, alhamdulillahi, Malam Abubakar Mahmud Gumi kafin ya rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, lokacin kullum muna gaban shi wajen tafsiri, kullum duba tafsirai daban-daban muke. Yau ya ɗauko inda ya fi dama-dama, gobe ya ɗauko inda ya fi dama-dama a wannan surar, gobe yana kakkauce ma duk abubuwan da ke ciki, har zuwa ranar da Allah ya nufa ya gama haɗa rubutun Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Sannan aka zo, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, daga bangon farko har zuwa ƙarshe ina jin ni dai kila an sauke Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da ni aƙalla sau biyu ko sau uku, da karatun gida da karatun Sultan, masallacin Sultan Bello. Haka Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a da malam ya rubuta, kila in ba ku manta ba wasu daga cikin kunan, kafin malam ya rubuta Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, Anwarin Rahmaniya ya fara shigo mana da shi daga Saudi, wanda ta fitar da shafuffukan Jawahirul Ma'ani da Yaƙutatul Farida da su kaza kaza. Ya bi shi, aka yi shi a karatun masallaci na cikin gida, magariba zuwa isha'i, ya kuma sa shi a nan karatun tsakanin magariba, abin nan, ƙarfe 4 zuwa 5:30. Sannan ya sa shi a Sultan Bello. Da aka gama, sai kuma wani mutumin Ghana ya kawo mamalan wani littafi, a menene sunan littafin? Bayan Anwarin Rahamaniya, kafin Al'aqidatu Sahiha, akwai littafin da aka karantar a nan masallaci, a kila in tuna kafin abin nan. To daga nan ne kuma malam rubuta Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Nan kuma daga cikin abubuwan da na ƙara koya daga malam, yanzu akwai wani littafi na kwanan nan na rubuta wasu, na rubuta littafi wanda na raɗa mai Ahamiyatu Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi wa Sunna wa ala Manhaji Salafuna as-Salih. Kuma na rubuta Fada'il Sahaba wa Manzilatihim fid Din radiyallahu anhum ajma'in. Kuma sai Nizamu Baitul Muslim. To sai wasu na ta matsa mun wai in kaddamar, in kaddamar. Sai na ce tuni ba ni da sha'awar kaddamar da littafi a rayuwata. Na ce hujjata nan kusa kusa ban taɓa ganin littafin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta ba kuma yake a zo a kaddamar da shi. Ba a kaddamar da Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an ba, ba a kaddamar da Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati. Akwai wani littafi da malam ya tarjama, Alqadiyaniya, kila wasu ku sun san shi. Akwai fassara Arba'una Hadis da malam yayi. Akwai Nurul Albab da malam ya fassara. Akwai ko Wasiqatul Ikhwan ne, shi ma duk malam ya fassara shi.
Amma ba ɗaya da malam ya taɓa cewa a ƙaddamar. Sannan in ka taho nan kusa-kusa, Shehu Usman Dan Fodiyo, duk littattafan da ya rubuta ba inda aka ƙaddamar da wani. Haka Abdullahi Gwandu, haka Muhammadu Bello. Sai ce to ni a fahimta ta, littafi shi ke sai da kanshi da kanshi, ba wai sai mutum ya zo ya ƙaddamar ba. Har bayani na yi. To duk in kana zaune tare da malam za ka koyi wa'innan abubuwa. Kuma da malamanmu na ahalus sunna sun koyi rabin rabin ɗabi'un Malam Abubakar Mahmud Gumi, wallahi da duk mun zauna lafiya. Yanzu da Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmin. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Duk da wa'incan ba duka ɗaliban ilimi ne mu hadda ku duka duk mun san fassara, amma wancan ban fassara ba, bari in fassara wannan saboda dalili. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba. In kuna zagin su, fa yasubbu Allah adawan bighairi ilmi, ta wannan dalilin sai su su zagi Allah dan kiyayya ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce in baka gane karatun baka, zalika zayyana li kulli ummatin amalahu, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikin ta. To zage-zagen da malamai ke yi a kafafen yada labarai, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya aibanta wannan, don Allah, don girman Allah, an yi koyi da abin da wannan aya ta karanta? Malamai su mai da gidan midiya guraren raddi da cin mutuncin juna da zage-zage da aibanta juna. To kai ka zage ni, ni na zage ka, to wa zai koyi da mu? To wannan na takaita a nan, ban yi laifi ba, amma a wani lokaci a shirye muke a matsayinmu na wasu daga cikin almajiran da muka zauna gaban marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mu faɗi ire-iren wa'innan abubuwa domin na baya su koyi. Yau ana nema a mai da malintaka kamar wata harka ta kasuwanci. Ɗaliban ilimi niyya ko ikhlasi yana nema ya gagara. Kawai ana ta buge-buge da ƙoƙarin sai an ci mutuncin juna don a samu ɗaukaka. Ni kuma iyaka fahimta ta ba haka ake yi ba. Wasu abubuwa da wasu suka ga mun yi a baya da wasu malamai a Sultan Bello, mu ba mu yi don mu ci mutuncin wani ba. Da mun yi don mu ci mutuncin wani, da yanzu mu ma ba a maganar mu. Amma mun yi mu kare wannan makaranta ta malam, kuma mu kare aƙida ta ahli sunna wal jama'a. Kuma ta wannan dalili Allah ya ɗora mu akan abin. Ai na san wasu kunan, ga wasu kunan fiskokin da aka yi turka-turkar da su lokacin da aka zo marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, shekara ta kusa zagayowa. Farkon abin da aka ce mana, wanda aka ayyana zai tafsiri a Sultan Bello, Malam Dahiru Bauchi aka ce aka ce domin masallacin nan na Jama'atu Nasril Islam. Ranar Juma'a na miƙe na yi rantsuwa da Allah, na ce wallahi billahi ba wanda ya isa ya kawo mana Dahiru Bauchi tafsiri a gurin. Na ce in kuma mutum yana gani ya isa, bismillah. Aka zo aka kau da wannan magana, aka ce za a kawo Halluru Binji. Halluru Binjin nan aminin Malam Abubakar Gumi ne, tare suka yi makaranta, har ma ɗan Halluru Binji yana aure da 'yar Malam Abubakar Gumi. Shi ma na miƙe na ce Halluru Binji ba zai zo gurin nan ba ya tafsiri.
Aka tambaye ni me dalili, na ce kamar a ce ga wani ƙwararren mai gyaran Mercedes ne nan a Kaduna ya rasu, sai a ce yanzu in za a kai gyaran Mercedes sai dai akwai Kano. Wato wannan mai gyaran Mercedes bai koyar da kowa ba. Na ce wato kenan a nan cikin garin Kaduna duk almajiran Malam Abubakar Gumi ba wanda zai iya yin tafsiri, sai an je Sokoto an ɗauko wani. Ya ce ba wanda zai iya isa yi mana wannan wulakanci. Ta wannan dalili su Janar Usman Hassan Usman Katsina suna raye, su Janar Group Captain Mustapha Amin suna raye, su Group Captain Usman Jibrin da manya-manya su Yahaya Gusau a lokacin duka Allah ya gafarta musu, su Ibrahim Katunu duk suna raye, wanda manya ne waɗanda ake ji da su a arewa. Nan da nan aka kira taro, su Cancangi, su Amadi Kurfi, su waye, aka taru a nan gidan Sarkin Musulmi, Unguwar Sarki, ana tattaunawa. Ba ni mantawa, ni ina nan, Baba Gusau da Bashar Sambo duk sun koma ga Allah. Za mu tashi gaban Allah, an nema su kariya Allah zai tambaye mu. Suna zaune a bayana haka. Duk da aka faɗi ya za a yi, na ce to duk masu haddasa wayannan fitinan mutum biyu ne. Na ce da Baba Gusau da Bashar Sambo. Bashar Sambo lokacin yana da garan dikadi a Abuja, ya wube ya ɗauko rikoda zai ɗauki abin da na faɗi, ya miko ta baya. Na ce bari maimaita don ka sake ɗauka da kyau, kuma ko ka ɗauka ba abin da za ka yi. Na sake maimaita, na ce ko duk jinin da aka zubar a Sultan Bello, na ce wa'innan mutum biyu su suka haifar da shi. To wa ake so ya yi, muke so ya yi? Na ce Sheikh Lawal Abubakar shi ne ɗaya daga cikin fitattun almajiran Malam Abubakar Gumi, ko tafiya zai shi yake aika ma littafin tafsiri ya zo ya karatu a madadinsa. Aka kai aka kawo, sannan aka yi ittifaki Malam Lawal ne zai. Malam Lawal na rasuwa suka sake buɗe shafi, aka ce Sheikh Jafar ne zai zo yi tafsiri a Sultan Bello. Na ce ba wani Sheikh Jafar da zai zo nan ya mana tafsiri. Na ce Dr. Ahmad zai zo ya yi. Aka yi ta kai ruwa rana har aka aje wani littafi a Sultan Bello, baka sani ba, wai mai son Malam Jafar ya sa hannu, mai son Malam Alhassan Sa'id ya sa hannu, mai son Dr. Ahmad ya sa hannu. Bayan duk sun tara wannan data ɗin, aka je aka kira mu taro a Jama'atu. Aka zo ana yi, suka faɗi Sheikh Jafar. Na ce ba wanda zai kawo mana Sheikh Jafar Sultan Bello. Na ce wallahi ba wanda ya isa. Shikenan ɗaya daga cikinsu ya tashi ya magana, na tashi zan fita. Aƙilu Idris, Allah ya gafarta mai, shi ya ɗauko kama ni da ƙarfi ya mai da ni cikin gurin. A ƙarshe Allah ya taimake mu aka samu ittifaki. Ba an samu ittifaki, Sanata Makarfi shi ke gwamna a lokacin. Muka je, Sanata Makarfi ya ce yana son ganin mu. Muka je da ni da marigayi Imam Ikara. Amin. Ya ce wa kuke so ne malam ya yi tafsirin da? Na ce Dr. Ahmad muke so yi. Ya ce me dalili? Ya yi nuna ni. Kun ga na yi wannan bayanin a Sultan Bello wajen tafsiri, sai dai na yanke wasu gurare wanda bai kamata in faɗi, amma nan tun da tarihi ne zan iya faɗi. Ya ce me yasa kuke son Dr. Ahmad ya yi? Na ce saboda Sheikh Dahiru Bauchi yana goranta ma gidan Malam Abubakar kuma ya ce ba malami sai 'yan boko. Mu kuma muna so Malam Dahiru Bauchi ya gane gidan Malam Abubakar Gumi akwai malamai, shi yasa muka fi so Dr. Ahmad ya yi. Sai ce to don me ɗaya daga cikin ku ba zai tsaya ba, tun da ni ne gwamna, mu goyi bayan shi, ɗayan ku ya karatu? Muka ce, na ce ranka ya daɗe, ɗayan mu ba wanda yake kwaɗayi ya karatu nan, Dr. Ahmad muke so. Ya ce to bari in gaya muku wani abu, in ji Sanata Makarfi. Ya ce in Dr. Ahmad ya hau ya zama shugaba a gurin, za ku rikici da shi. Na ce da mu zo a ce ɗan Malam Abubakar Gumi ya rasa wannan kujerar, gara mai rikici da Dr. Ahmad ta fi mana sauƙi. Kuma in ba ku manta ba, dokta yana dawowa ya ce ya kore mu a
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
A saurara. Kana Aka yi magana, na ce ba zan yi magana ba. Aka yi magana, na ce ai wannan wasan kwaikwayo ne. Na ce Najeriya, na ce abinda na ce mun fara mun koyi da awa ne tun muna yara ƙanana, tun ba mu balaga ba har muka zo kan wannan yanayi muka. Na ce shi ko yanzu ya fara koyo. Na ce amma a hankali a hankali zai dawo cikin hankalin shi da yadda muke. Kuma yanzu gashi ya dawo. Na fata mun fahimci wannan. To da mun biye masan zuciyarmu, wannan fa'ida za ta sami? Ba za ta samu. Saboda haka wannan abun da kuka ɗauko na bibiyar tarihin nan, to gaskiya wallahi ba ƙaramin hikima kuka yi ba. Kuma ta wannan dalilin abubuwa za a bubbugo da abubuwa da yawa wanda wasu matasa ma ba ku ba za su biyo baya kuma su ji wanda da duk ba sani ba. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Allah ya saka.